بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Lahadi ce da ta daidai da 25 ga watan Zulqa'ada, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1432, daidai da 23 ga watan Oktoba shekara ta 2011. Wannan shine ƙasar na huɗu daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Wasiqatul Ikhwan litabyini dalalati wujubi ittiba'il kitabi wa sunnati wal ijma', wallafar shehun malami Sheikh Uthman ibn Fodi, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan ba a manta ba, shehu yana kwararo mana dalilan wajabcin bin Alkur'ani da sunna da kuma ijma'i, a inda muka ji ya fara ainihin kawo bayanai dangane da sahabbai da abubuwan da suka faɗi a lokacin da a yanayin da lokaci ya ƙure mana a jiya insha Allah. Na haka za mu ɗauko daga inda yake cewa waddalilu ala wujubi ittiba'i sunnati wajtinabil bid'a ma qalahu Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu. والدليل على وجوب اتباع السنة واجتناب البدعة، dalili akan wajabcin bin sunna da kuma wajabcin nisantar bid'a, ma qalahu Abubakar ne Siddiq radiyallahu anhu, maganar da Abubakar ne Siddiq, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ainihin faɗa. A nan muka kwana, in jama'a ba su manta ba, a inda muka jinjina wa Ɗan Fodiyo akan cewa lallai ya tabbata Ɗan Fodiyo ahli sunna ne, kuma mai bayyana da'awar shi ta sunna ƙarara. Na daga cikin alamar ahli sunna ƙaunar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na daga cikin alamar ahli sunna kira zuwa ga cewa a zo a bi sunnar. Na daga cikin alamar ahli sunna tsoratarwa dangane da bid'a. Waɗanda suke 'yan bid'a ne ba sa ƙaunar sahabbai, 'yan bid'a ba sa yin da'awa cewa a zo a bi sunna, 'yan bid'a ba sa da'awa cewa a guji bid'a, saboda sun san ita ce nakiya mafi zaƙi a bakinsu, ita ce kayan koli mafi sauƙin su sayar a ainihin wato harkarsu. Don haka ya tabbata babu tantama babu shakka Ɗan Fodiyo ahli sunna ne. Babu shakka duk abubuwan tarka-tarka da ake danganta ga Ɗan Fodiyo, wasu su tabbata ya aikata, wasu kuma su tabbata bai aikata ba. Kamar farkon kowane mai da'awa in ya tashi tsakiyar 'yan al'ada da 'yan bid'a, dole ne sai ya samu kan sha ire-iren waɗannan abubuwa in ba Allah ya tsare shi ba. Saboda haka dan an ce Ɗan Fodiyo ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, ya rubuta kaza, ya rubuta kaza, babu mamaki in haka ta faru. Amma ina son kusan cewa ni da na mubasharanci aikin littattafan Ɗan Fodiyo har ta kai na kai matuƙar da ina iya gane irin maganganun Ɗan Fodiyo. Sakamakon haka littattafai da dama sai ka ga cewa waɗannan littattafan an danganta gare shi, amma ba irin maganganun shi ne a ciki ba. Har wata ɗirkaniyar sai ka ga an danganta littafi ga Ɗan Fodiyo, amma kuma ga Ɗan Fodiyo yana faɗin wasu abubuwa da suka faru lokacin shigowar Turawa a ƙasar. Turawa kuma sun shigo 1903 ne ko 1900. To kuma Ɗan Fodiyo mun ji cewa ya rasu tun 18 kaza kaza. To ya aka yi abin? Saboda haka wasu abubuwan babu shakka ana danganta ga Ɗan Fodiyo ƙarya ne, wasu abubuwa ana danganta su ga Ɗan Fodiyo gaskiya ne ya aikata su. Amma kai daga ire-iren waɗannan abubuwan da yau za ka ji Ɗan Fodiyo zai faɗi altafan shi, za ka gane cewa waɗannan abubuwan da aka danganta gare shi tabbas ya basu. Domin ba zai yiwu a ce wanda yake yin irin waɗancan abubuwan da aka danganta mishi kuma shi yake faɗin waɗannan maganganun ba. Da za a ce an samu tufka da warwara kenan.
Barka ji abin da yake cewa. Ya ce Abubakar ne Siddiqu ya ce, lastu tarikan shay'an kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya amalu bihi illa amiltu bihi. Inni akhsha in taraktu shay'an min amrihi an azigh. Abubakar ya ce ni fa ba zan bar wani abu da manzon Allah yake aiki da shi ba, ni ma sai na aiki da shi. Ba zan bar duk wani abu da manzon Allah yake aiki da shi ba sai na yi aiki da shi. Inni, ni Abubakar, akhsha, ina jin tsoron, in taraktu shay'an min amrihi an azigha, idan na bar wani abu daga cikin al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama to zan bata, ni kuwa ban lamunce wa kaina in bata ba. Na haka in annabi ya aikata zan aikata, dan ban yadda da in bata ba. Kun ji abin da Ɗan Fodiyo ya ba da labari daga ainihin Saidina Abubakar ne Siddiq, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. As-Siddiqul Akbar wal Khalifatul A'zam, mai ƙaunar shi mumini ne, maƙiyin shi kuma zindiki ne, kafiri ne. Wannan shine Abubakar ne Siddiq. Wa salla Umaru radiyallahu anhu bi Dhul Hulaifa rak'atayn. Umar yayi sallar raka'a biyu a Dhul Hulaifa, wato wurin da suke kira Abyaru Ali. Abyaru Ali rijiyoyi ne lokacin wani sarki daga ƙasar Sudan ya je ya giggina a wurin ya hahaƙa, saboda alhazai suna tsayawa suna ainihin ɗaukan harama aikin hajji in sun fito daga Madina. Wurin kuma ya bar cikin gari bai kai kuma wani garin ba, ma'ana daji ne, bayan gari ne. Sarki ne a ƙasar Sudan, yana da sarauta a Darfur, inda Darfur ɗin nan take a yanzu. Sunan shi Ali, sai je gina waɗannan rijiyoyi, shine ake kiran wurin Abiyaru Ali, wato rijiyoyin Ali. Amma asalin wurin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama sunan shi Zulhulaifa. Faƙala, sai shi wannan Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce asna'u kama sana'a kama ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yasna'u. Ina aikatawa kamar yadda manzon Allah ya aikata, ina yin kamar yadda manzon Allah ya yi. Manzon Allah da ya isa Zulhulaifa ya yi sallar nafila raka'a biyu, don haka Umar ma ya yi raka'a biyu, ya ce to kamar yadda ko gana ya ɗin nan haka manzon Allah ya yi, ba bid'a ce na kirkiro ba. ولما أذنت قريش لعثمان رضي الله عنه في الطواف بالبيت حين وجهه النبي صلى الله عليه وآله وسلم في القضية أبى وقال ما كنت لأفعل حتى يطوف به رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Shi ko Uthman, abin da ya faru, an tafi za a yi umra ne, sai mutanen Makka suka ce ba za a shiga garinsu ba, a lokacin ba a ci Makka da yaƙi ba. Annabi ya ce to shikenan, abin da za a yi, kai Uthman ana raga maka a garin don kai attajiri ne, kana da alherai da yawa, kayi wa wane kaza, kayi wa wane kaza, don haka 'yan iska ba za su iya taso maka ba, kuma dama da su ake amfani ake yin duk abin da za a yi. Saboda haka shiga garin nan, ka je ka tattauna da su, ka ce musu mu ba yaƙi muka zo yi ba, mun zo ne mu yi ibada mu fita mu ban musu gari, ba mu da buƙatar zama a gari, kuma su leƙo su ga muna shirye ne da kaya na ibada, ga harami a jikinmu, ga dabbobi kuma mun yi musu ish'ari da takalidi, ma'ana ga dabbobi mun yi musu alamomi a jikinsu waɗanda ke nuna cewa ibada muka zo mi. Uthman ya shiga, da ya shiga shikenan aka marhabance shi, aka gaisa, aka zauna, aka yi ta hira, ya ta shiga gidajen dangi yana gaisa da su. To sai suka ce to ai kai Usman, kai baka da wani laifi da kai mana, don haka kai mun maka izini, je ka yi ɗawafinka, ka yi umararka, in ya so ka koma ka rabu da su. Sai Usman ya ce fau fau fau, in yi ɗawafin kafin manzan Allah ya yi? Ya ce ba zan yi ba. Shine Ɗan Fodiyo a nan ya kawo cewa walamma azinat Quraish li Uthman radiyallahu anhu fi tawaf bil bait, lokacin da Quraishawa suka yi wa Uthman izini ya je ya yi ɗawafi ya kewaye ɗakin Ka'aba, Hina wajjahahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fil qadiyya, a lokacin da manzon Allah ya fuskantar da shi, ya tura shi a wajen wannan ainihin wato mas'ala ta sulhu. Ta ce fil qadiyya, mas'ala ce ta sulhu, ta rikici da ake a lokacin ainihin umara. Sun ce a'a, manzon Allah ya ce eh. Sun ce ba za a yi ba, manzon Allah ya ce su bar shi yayi. To hadhihi alqadiyya, a cikin wannan mas'ala da suka yi mishi izinin yayi tawafin, aba, sai ya ƙi. Wa qala, ya ce ma kuntu li af'ala, ba zai yiwu in aikata tawafi ba hatta ya tufa bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har sai manzon Allah ya kewaye wannan ɗaki na Ka'aba. Kun gani? Don in yi haka, na farko tukuna ya ci amanar aiken da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ba za ku bar mai gidana ya yi ba, sai ni ɗan aiken shi za ku bari in yi? Na biyu, in yi haka ya ci gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, domin ya aikata kafin manzon Allah ya aikata. Ta iya yiwa sakamakon wannan tataɓurzar da ake kuma Allah ya saukar da wani hukunci ya sauya abubuwa. Idan ya je ya aikata, sai zama abin da ya aikata ya zama shirme. Haka ya ce sam, ba zai yiwu in yi ɗawafi ba har sai manzon Allah ya yi. Wa qala Ali radiyallahu anhu, Sayyidina Ali, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, ya ce lam akun ada'u sunnata Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama li qawli ahadin minan nas. Pau pau pau, ba zai yiwu ba sam ba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama saboda magana wani daga cikin mutane. Saboda maganar wani daga cikin mutane ba zan bar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, zan bar sunnar shi ba. Jama'a, kun ji yadda Ɗan Fodiyo ya yi ruwan kawo maganganu daga Alkhulafa'ur Rashidin ala tartibihim zamani, a bisa yadda suka zamanantu a halifanci: Abubakar, Umar, Uthman, Ali. Haka Ɗan Fodiyo ahli sunna ne, ahli sunna ma salafi, domin a cikin ahli sunna an samu saɓani wanda ya ba da mamaki. An samu wasu malamai waɗanda sun fanɗare wajen gabatar da Saidina Ali a wajen ainihin daraja akan Saidina Uthman. Malamai suka ce wannan mummunan kuskure ne. Karanta littafin Al'aqidatul Wasitiyya. Ba a gabatar da Aliyu akan Uthman mummunan kuskure ne. Gabatar da Aliyu kuwa akan Sayyidina Abubakrin da Umar, to wannan ganganci ne mai muni wanda yake gargaɗin rugurguza aƙidarka, domin abin da zai biyo baya shine za ka komo kana zargin Abubakar da ainihin Umar, za ka dawo kana kafirta su, za ka dawo kana tuhumarsu da cewa 'yan danniya da murɗiyan mulki ne. To shi kenan, matakai sun fara shigowa kenan dangane da matakai na ainihin shi'anci. Na daga cikin yanzu da barbarun da ainihin wato shi'a suke, musamman waɗanda suke 'yan boko, sai ce zai ɗauko maka wai tarihi, tarihi mai tsawo, ai wai annabta da khilafa ta annabta gado ce, wa waritha Sulaimanu Dawud. Sai kawo maka cewa ai annabta da Allah ya yi wa Annabi Ibrahim alkawari, ya yi mishi alkawari ne a cikin ainihin jinin shi. Don haka da ta taho sai ta rabu, gidan Ismail ya ɗauka, gidan ainihin Ishaq ya ɗauka. Gidan Ishaq ya zama terminated da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Annabi Isa shine annabi na ƙarshe a cikin zurriyar Annabi Ibrahim ta ɓangaren ainihin wato Ishaq. Ishaq ya haifi Yaqub, Yaqub kuma ya haifi wannan salsala daga cikinsu har aka to aka samu Annabi Isa ta wannan gida. Shine abin da aka fi sani da Banu Isra'ila kenan. Waɗannan annabawa dukkaninsu Banu Isra'il ne. To sa'an nan gidan Ismail shi kuwa da ya taho, sai ba a samu annabi ko ƙwaya ɗaya a cikin shi ba bayan shi Annabi Ismail ɗin. Amma da aka tashi samu, sai aka samu katafaren manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, aka samu annabi, shine ya zama manzon.
Da wannan manzo da ya zo ta gidan Ismail, annabta ta ƙare a cikin gidan Ismail, ta ƙare a cikin gidan Ibrahim, kuma annabta ta ƙare a duniya gaba ɗaya. To shikenan sai suka ce to kaga abin gado ne. A ƙarƙashin haka, ta wanne ɓangaren ne Abubakar da Umar da Uthman suka samu khilafa, su ba su da jini da jinin annabta? Shine ainihin muka zauna da wani ɗan Shi'a Abuja, ɗan boko ne. Sai ka mun wannan, sai ga ina murmushi, sai ce a yaya? Na ce a amsa zan baka kawai a cikin ka'idarka kuma. Na ce to ai da Abubakar da Umar da Uthman da Ali da shi kanshi Annabi dukkansu gidan Ismail ne, 'ya'yan Ismail ne. Saboda haka sai Allah ya ɗauki Annabi shi sai mai da shi annabi. To a wannan haula ta Ƙuraishawa gaba ɗaya, wanda duk ya ɗauki kujerar har yanzu gidan Ismaila ne, domin Abubakar ne Siddiq jikan Annabi Ismail ne shi ma, don ba Ƙuraishe ne. Duk ba Ƙuraishe jika ne na asalin Annabi Ibrahim, kuma jika ne na Ismail. Saboda haka Allah ya zaɓi babban cikinsu ya mai da shi annabi, shine Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To duk wani ba Ƙuraishe idan har ta faɗo kan shi, to shikenan. Sai na ce kaga da Abu Musa al-Ash'ari shine ya ɗauki wannan kujera, to da shine tarihi ya karye, domin Abu Musa al-Ash'ari ba Ƙuraishe ba ne. Da Abu Huraira ne ya ɗauka, shine kujerar ta karye, domin Abu Huraira Dausi ne, wancan Ash'ari ne. Da Abu Ayyub al-Ansari ne ya ɗauka, shi ma ba Ƙuraishe ba ne. Amma tun da dai ka ce gidan Ismail, ya ce eh. Na ce ka san Quraish? Ya ce kabila ce. Sai na ce a'a, sunan mutum ne. Quraish sunan mutum ne, kakansu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ne. Wannan Quraish shine gidan ya ƙarfi, sai ya waye gari ya juye ya zama abin da aka fi sani da ƙabila, amma suna ne na mutum, dattijo ne. To duk wanda salsalar shi ta fito daga wannan gidan, babu ko tantama akan cewa jikan Annabi Ismail ne, kuma jikan Annabi Ibrahim ne. Da shi da Annabi duk abin da ya haɗa su da Ismail shine ya haɗa su da wannan. Saboda haka abin da ya haɗa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama da Annabi Ismail da Ibrahim, wannan abin da ya haɗa shine ɗaya daidai wa daida shi ya haɗa da Abubakar, shi ya haɗa da Umar, shi ya haɗa da Uthman, shi ya haɗa da Muawiya, shi ya haɗa da Yazid. Dukkaninsu Ƙuraishawa ne. Da hakan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce al'a'immatu min Quraish, hadisi ne sahihi, yana cikin Sahihul Bukhari. Shugabanni daga Quraishawa za su zo. Na'am, dukkan waɗannan salsalar shugabanni da aka yi kaf ɗinsu ba Quraishe ne. Ba a samu wani wanda ba Quraishe ba wanda ya zama khalifa ko ya zama sarki. Don haka Abubakar, mu fara daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ba Quraishe ne. Abubakarin ba Quraishe ne, Umar ba Quraishe ne, Uthman ba Quraishe ne, Aliyu ba Quraishe ne, Alhassan da Husaini dukkansu Quraishawa ne, Yazidu ba Quraishe ne, Abu Sufyan ba Quraishe ne, Muawiya ba Quraishe ne, dukkaninsu Quraishawa ne. Da haka in dai a bisa wannan philosophy ne na cewa gado gado ya zama cikin Quraishawa, ya zama cikin 'ya'yan Ismail, to waɗannan dukkaninsu 'ya'yan Ismail ne. To sai kwaɓa wani abu da ya fi bani dariya, wai to wani littafi zai samu wannan? Na ce duk littafin adab ka je ka duba. Wannan ai ba sai an tafi da nisa ba, duk littafin adab akwai waɗannan tarihi. Sai na ce mishi amma ina zuwa. Sai na koma cikin motata, sai na ɗauko adab ɗin nan da muke karanta a gashi na a makarantar nan. Sai na ce kaga wannan? Ya ce eh. Sai na buɗe, sai na ce kaga yadda shajarar take, ka gani ga tarihi, wane daga wane, wane daga wane. Wai to zai ƙara bincike. Na ce a kakai girman kai, baka san komai ba, kafin zauna nan zaka ce za a ƙara bincike, me zaka bincika?
Matsalar da ta zo a cikin adab baka sani ba, me za ka je ka bincika? Na ce kuna zuwa suna ruɗa kanku kawai da turanci. Na ce ku tashi ku yi karatu. Na ce kaga har yanzu fa murmushin nan da kaga ina yi, in ne maka murmushi ne saboda na san ƙarshe inda za mu zo kenan. Saboda me? Har yanzu ni fa ban kawo wani abu ba, a cikin ka'idar ka ne muke magana. Kai ne ka ce babu wanda ya kamata ya gaji annabi sai wanda ya fito daga gidan Ismail. Na ce na yadda, kuma waɗannan duk daga gidan Ismail ne. Na ce don haka har yanzu ni ban fara magana ba. Ya ce to yana son in ji tawa magana. Sai na ce to wannan magana da kai ita kanta bid'a ce, babu gado a cikin annabta. Dan Allah ya ce wa warisa Sulaimanu Dawud, ba wirasa ce wirasa ta ainihin wato jinsiya ba, wirasa ce ta me? Wirasatul ilmi ce. Idan malami ɗan shi ya zama malami, ana cewa ya gaje shi ne saboda an raba gado an ɗiba an bashi? Kawai ma'anar gado a nan shine ya biyo hanyar uban shi. Inda ya zama kafiri fa, za a ce mishi ya gaji baban shi? Ashe kaga ba, ashe gado da ake magana a nan shine Allah ya ɗora shi akan abin da uban yake akai. In ba haka ba da duk malamin ya rasu shikenan duk 'ya'yan shi sai su zama malamai, duk matan shi sai su zama malamai. In annabi ya rasu sai ya zama duk 'ya'yan sai su zama malamai, duk abin nan. Sai na ce mishi kaji wannan? Ya ce eh. Magana ta ta biyu, hujja da kai da wannan aya mummunar kuskure ne. Ya ce me yasa? Na ce saboda yanzu ai Sulaimanu ɗa ne ga Annabi Dawuda. Aliyu da kake son ka ce ya gaji annabi, shi kuma ɗan shi ne? Da sai a sa Fatima. Tunan kuma sai sake kwabawa, sai ce ai dama kujerar ta Fatima ce, shine sai aka bar wa Aliyu ita. Sai na ce ka ji bid'ar da tafi duk wadda ka fara. Mace ta gaji annabi, kafiri ya mutu, kafiri bakin kafiri Kisra mai fada da annabawa ya mutu, an ɗauki mace an ɗora a kujerar shi. Annabi ya ce lan yufliha qauman qaumun wallau amrahum imra'a. Tunda suka ɗora mace, al'amarinsu ya lalace, al'amarinsu ya rikice. Annabin da ya faɗa haka a matsayin shi na annabi, saboda kafiri ya mutu an ɗauki mace an ɗora. Kaga dai duk jahaɗe, kafiri ya mutu an ɗauki mace an ɗora, duk ba kafircin ba ne? Amma annabi ya irin wannan maganar, kana jin sai ya kwanta ya rasu, kujerar shi kuma sai ta koma hannun yashi. Na ce ku je ku yi karatu. Hadhihi bida'a ghairu munaffaqa, wannan hajar ba za ta ci ba. Wannan shine halin da ake ciki. Shi yasa ku tashi ku yi karatu jama'a. Ba haka ba sai a je a buga kanka da surkulle da hayaniya, a ruɗa kanka. A Madina muka zauna da wani ɗan Shi'a mutumin Iran, professor ne nuclear engineering, yana turanci mai kyau. Sai ya jawo maganar Abubakar da Umar da Uthman da kaza da kaza. Na ce to yanzu baka ganin cewa irin wannan a ce da ni ahli sunna da kai ɗan Shi'a ba za mu zauna lafiya ba sai mun yadda cewa khalifancin Abubakar da Umar ƙarya ne. Na ce yanzu a matsayinka na professional, ni professional, baka ganin mu bai kamata mu yi tunani irin wannan ba? Ya ce me yasa? Na ce waɗannan mutanen ga su sun rasu kuma sun riga sun yi shugabancin. Sai ka ce kai baka yadda sam sun yi ba, sai a cire su. Na ce to ni ma yanzu na yadda a cire su, ya za mu yi? Yanzu kana Bazazzagi sai ka taso ka ce fau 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 baka yadda cewa Sarkin Zazzau Aminu Sarkin Zazzau ba ne, sai a cire shi. Sai wani Bakano ya ce to ni ma zan taya ka, ya za mu yi? Tunda dai wauta ce abin. Jama'a kun fahimta? Mutum ya yi sarauta ya kwanta ya rasu, ka ce baka yadda sarki ba ne, to cire shi. Yanzu wannan ba wani abu ne na ɓata wa al'umma lokaci ba? A ce sai an ta rikici a kan cewa sam ba a yadda Abubakar khalifa ba ne, ba a yadda Umar khalifa ba ne. Yanzu ko Aguiyi Ironsi a ɗan Najeriya ka ce kai baka yadda Aguiyi Ironsi shugaban ƙasa ba ne ko head of state ba ne. In aka ce to cire shi, ka je ka rubuta duk abin da za ka rubuta a tarihi, a kai wa irin su Professor Mahadi Malaman tarihi su karanta sai su ce a something is missing, akwai abin da babu a nan. Ce me yasa? Sai a ce Aguiyi Ironsi. Sai ka ce ai kai ka cire shi baka yadda ba. Ya ce kai da Allah, kai mahaukaci ne. Abin da ya riga ya faru baka da dama ka canza shi. Amma kaifa nasta'niful hayata sa'ida, ya za mu yi yanzu sai mu ci gaba da rayuwa wadda take mai daɗi? Abin da ya wuce ya faru ya wuce. Amma ka ce ba zai yiwu a musulunci ba sai an cire Abubakar da Umar da Uthman daga khalifanci. Ba zai yiwu a musulunci ba sai an zagi Abubakar da Umar da Uthman. Ba zai yiwu a musulunci ba sai an tsine wa Aisha da Hafsa. Wani irin musulunci ne wannan? Wani irin musulunci ne wannan? Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Na yi muku alkawari zan zo muku da littafin ainihin Malam Aminu Aliyu, insha Allahu ta'ala za mu zo da shi a ƙarshen wannan karatu insha Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Kun ji maganganun da Sayyidina Ali ya faɗi, ya ce sam ba zan bar sunnan manzon Allah saboda magana wani ba kowaye. Wa qala Ibn Abbas radiyallahu anhu, Dan Fodiyo ya ce Ibnu Abbasin ko Allah ya ƙara mishi yarda cewa yayi annazaru ila rajulin min ahli sunna yad'u ila sunna. Kallon ɗaya daga cikin ahli sunna yana kiran ka zuwa ga sunna. Wannan magana gaskiya ce. In dai har ahli sunna ne, in ka kalle shi, kallon shi kawai sai ya ja hankalin ka zuwa ga sunna. Wa yanha anil bid'a, kuma kallon ainihin ɗaya cikin ahli sunna yana ainihin hani zuwa ga bid'a. Dan Fodiyo ya ce har wa yau Ibnu Abbasin ya ce wa tarki bid'atin, barin bid'a ƙwaya ɗaya, afdalu min ibadati sana, ya fi falala fiye da ibadar Allah ta shekara guda. Daga shekara kana ibada laila nahar, ka wuni kana azumi, ka kwana kana sallah, kana karatun Alkur'ani, amma kana hada da bid'a, to gwamma ka bar bid'ar kuma ibadar ma kakka yi, ya fi zaman lafiya. Domin wannan ibadar da za ka yi fadila ce, ba sallah ce ta farilla ake magana ba. Ibadoji na nafila da za ka yi tukuru shekara guda, laila nahar, ka wuni azumi, ka kwana sallah, amma akwai bid'a ƙwaya ɗaya kana nan kana yi. Sharrin shine bid'ar nan ƙwaya ɗaya da kake yi tana wargaza duk ibadar da kake yi. Domin ita bid'a kamar fiya-fiya ce a wake da shinkafa. Wake da shinkafa da yaji, sai aka kawo fiya-fiya aka barbaɗa a matsayin mai. Fiya-fiya ya haɗu, in aka ci sai me? Sai mutuwa. Saboda haka bid'a ƙwaya ɗaya tana wargaza dukkanin ibadoji, ba wai na shekara guda ba. Amma sai ce barin bid'ar ya fi falala fiye da aikata ibadar shekara guda. Jama'a, waɗannan su ne maganganun da sahabbai suke faɗi. Ɗan Fodiyo kuma yake rubuta su a cikin wannan littafi nashi mai albarka. Kuna jin zai yiwu Ɗan Fodiyo kuma ya aikata bid'a? Ba zai yiwu ba. Saboda haka in kaga wani littafi an cika shi da bidiyoyi an ce wannan na Ɗan Fodiyo ne, to ka yi tunanin ɗayan abu biyu. Imma an yakuna hadha madsusan ala sheikh, ya zama an rubuta shi ne an danganta shi ga shi, kamar Dala'ilin Ɗan Fodiyo. Ƙarya ne, Ɗan Fodiyo bai rubuta wani dala'ilu ba, suna nan birjik. Ko kuma a ce eh, Ɗan Fodiyo ya aikata wannan a da, amma daga baya ya bari. Malamai da yawa na ahli sunna da 'yan bid'a ne, daga cikinsu akwai Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim zunzurutun dan bid'a ne, sai da ta kai bid'a ta kai shi ta buga kanshi ya daina sallah saboda ya yi wusuli. Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim na Jami'ar Bayero da ke Kano, 1957 ya yi wusuli, ya zama ya kai matsayin Allah, ya daina sallah, ya daina azumi, saboda yanzu matsayin shi ɗaya da Ubangiji. Ar-rabbu abdu wal abdu rabbu, ya laita shi'ri manil mukallafu, in qulta abdun fadhaka haqqun, in qulta rabbun fadhaka haqqun, ya ce ya laita shi'ri anna yukallafu. Dr. Ahmad gashi nan a Jami'ar Bayero, 1957 ya wusuli. In kai wusuli a cikin bid'a shikenan, shine you have arrived. Kai ma ka kai matsayin Allah shikenan, da kai da Allah kan kan kan, ba wanda zai dora wani ibada. Amma kaga yanzu malamin ahli sunna ne, Ibn al-Qayyim kaf rayuwar shi a bid'a ya kare ta. Shekara 16 da ta rage Ibn Taimiyya zai rasu. Rashin kunya ta kai shi wa Ibn Taimiyya. Ya je ne waye muƙabala da Ibn Taimiyya, ya ci mutuncin Ibn Taimiyya. Garin nan ne Ibn Taimiyya ya shiryar da shi da izinin Allah. Har bayan Ibn Taimiyya ya shiryar da shi, sai ya zama bid'a ta riga ta shiga cikin jinin shi da ɓargon shi da tsokar shi. In ana karatun sunna, ana karatu, sai ce, "Ala gafata malam, to kaza fa?" Sai Ibnu Taimiyya ya fahimci har yanzu yaron nan yana cikin rudani. Sai ya ce, "Bari in yi maka wasiya." Shine Ibn al-Qayyim yake cewa, "Ausani Shaykhul Islam bi wasiyatin ma adhunnu anni intafa'tu bi wasiyatin khairun minha." Shi Ibn Taimiyya ya taɓa min wata wasiya, ba na tunanin na amfana da wata wasiya irinta. Ya ce Ibn Taimiyya ya ce da ni, "Zo nan kai, na ga har yanzu kana cikin ruɗani." Ya ce, "To daga yanzu dukkanin wata shubuha da ta zo ma, duk wani ruɗani da ya zo maka, ka ajiye shi. Duk abin da ka gani na Ƙur'ani da sunna ka ɗauka shi ne haƙiƙanin addini." Ya ce, "Kar ka mai da zuciyarka kamar soso. Soso duk abin da ya barbaɗu a kan shi sai ya riƙe." Ya ce, "Amma ka mai da zuciyarka kamar gilashi ko madubi. Madubi duk abin da ya sauka kan shi sai ya zame ya faɗi. To kamar da zuciyarka ta zama haka." Wannan ita ce wasiyar da Ibnu Taymiyya ya mishi. Wa ru'iya Abdullahi ibn Umara yudiru naqatahu fi makanin. Aka ga Abdullahi dan Umar yana kewaye taguwar shi a wani wuri. Kun fahimta jama'a? Ya riƙe taguwar shi ne fa yana ta kewayawa da ita, yana ta kewayawa da ita. Ina fatan kun gane me ya faru. Fasu ila, sai aka tambaye shi, faƙala, sai ya ce, "La adri, ni ma ban san dalilin da yasa nake yi ba, ban san sirrin haka ba. Inni ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa'ala, na ga manzon Allah ya aikata ne, fa fa'altuhu, shine ni ma nake aikatawa." Kun ji jama'a, me yake sirrin haka? Mutum yana tafiya jama'a, a ga ya riƙe taguwa fa haka. Ku duba jama'a, wato haka fa, a ga yana haka, yana haka. Yanzu ba za a tambaya ba lafiya? Amma ina sai ta bai san ma'ana abin ba, amma dai ya ga annabi yana yi, shine yake yi. Me yake nuna maka? Ya tabbatar ba bata ba ce, ya tabbatar shirya ce kuma daidai ce. Kuma in annabi bai so a yi kwaikwaye shi, zai ce, "To wannan kar ku kwaikwaye ni." Amma tunda annabi ya tafi, mu kuma gan shi kenan. Abdullahi dan Umar kenan. Wa kana Ibn Mas'ud radiyallahu anhu yaqulu, Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kara mishi yarda cewa yake, "Alqasdu fi sunna khairun min al-ijtihad fil bid'a." Takaituwa akan sunna ya fi alheri fiye da ƙwazo game da bid'a. Ya zama sunnar ba ka iya aikata kowace, kana da sanyi-sanyi, ya fi alheri fiye da tukuru kake wajen bid'a. Ko kun fahimta jama'a? Yawwa. Wa qala Uwais al-Qarni, Uwais al-Qarni shi kuwa tabi'i ne, kuma khairu tabi'ina, kamar yadda annabi ya faɗi cikin hadisin da Muslim ya ruwaito. Wani mutum ne jama'a, annabi bai taɓa ganin shi ba, amma annabi ya san shi, ya san komai game da shi. Mutumin ƙasar Yaman. Wata rana, Yaman ko Sham, wata rana annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce a cikin tabi'ai akwai wani mutum ya fi kowa alheri. Wannan mutum duk wanda ya haɗu da shi ya yi mishi addu'a, Allah na karɓan addu'a shi. Ya ce yana da uwa, ya nemi ta biyayya matuƙa. Daga cikin alamomin shi yana da ainihin mele ko kuma ainihin tabo a jikin shi. Shikenan, ana nan sai Sayyidina Umar ya zama khalifa. Sai ga shi yau a wannan ƙasa tasu, ya ce, "A fikumul qarniyyin? Akwai ƙabilar Ƙarnawa cikinku?" Suka ce, "Gamu."
Ya ce, akwai Uwaisu a cikinku? Suka ce, eh, gashi nan. Ce, kai ne Uwais ibn Amir Alƙarni? Ya ce, ni ne. Kana da mahaifiya ko? Ya ce, eh. Kana da wani mele a cikin jikinka haka kamar inda wuta ta ƙona ka ya warke haka ya ja? Ya ce, eh. Ya ce, to kai kaza ne, manzo Allah ya ce kaza game da kai, kai min addu'a. Ma'ana wali ne wannan. Sai Umar ya ce bari ya rubuta cek a bashi kuɗi, sai ya gudu. Wale ba ruwansu da kuɗi. Gudu ya kawai da ya ji gwamna zai bashi kuɗi sai gudu. Hadisi ne sahihi, yana cikin Sahihu Muslim. Gudu ya yi. To in har ka ga waliyai suna bala'i, suna wa'azin raddi saboda kuɗi ba su zo aljihunsu ba, to Allah ya kyauta. Gashi fi wasiyatihi li Haram ibn Hayyan, a cikin wasiyar shi da yawa Haramu dan Hayyan rahimahullah, Allah ya ji kanshi, ya ce iyaka an tufariqal jama'a, ina gargaɗin ka kakka rabu da jama'a, ya'ani jama'at ittiba'i sunna, wato mutanen da ke bin sunna, kar ka sake ka rabu da su. Wajtinabil biɗa, kar ka sake ka rabu da mutanen da suke nisantar biɗa. Fatufariqa dinak, shikenan sai ka rabu da addininka, wa anta la tash'uru, baka sani ba. Fatadkhula an-nara yawm al-qiyama fi awwali man dakhal, sai ka shiga wuta a ranar alkiyama cikin tawaga farko da za su shiga wuta. Yan bid'a suna daga cikin tawagar farko da za su shiga wuta, saboda na daga cikin tafsirin da malamai suka yi, fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazana. Wazna, Allah ba shi da skelin auna bid'a. Don haka ana zuwa sai a ce to kukan wannan kun yi overspeed, kulocinku ya tsinke, saboda haka ba inda za a samu birki sai wuta. Za a auna kayansu ba. Cikin littattafan nan na ɗan Fodiyo za mu zo za ku ji ya kawo wata kissa wadda ainihin ya ce wani cikin malamai magabata wata rana shi duk sanda ya tashi tasbihi an ce a yi 99, shi 100 yake yi. Sai ga to wannan ƙwaya ɗayan da ya rage a cike shi mana, in yayye kawai sai ya cike. Malamin ya ce ran nan sai ya kwanta bacci, yana kwanciya bacci sai ga an yi tashin kiyama a mafarki. Aka zo aka yi layi ana ta auna wa mutane kayansu, auna wannan kaza, wannan kaza. Ya ce da aka zo kan sai suka ce a ba su da skelin auna nashi. Kawai yana yin wannan mafarkin sai ya tashi a firgice. Ya ce to sai ya gane ashe ƙwaya ɗayan nan da yake ƙarawa to shine ya ruguza sauran ayyukan, ya zama ba su da skelin da za su auna. Saboda haka 'yan bidi'a na daga cikin waɗanda Uwaisul Qarni yake cewa za su shiga wuta a karan farko cikin taron waɗanda za su shiga. So don aka tashi alkiyama akwai waɗanda kai tsaye za su tafi aljanna, akwai waɗanda kai tsaye wuta za su tafi. Waɗancan imani ya gama kaiwa kai tsaye sai a saka su, waɗannan kuma kafirci da lalacewar aiki ta gama kaiwa shikenan. Su waye za a gwada wa aiki? Su ne waɗanda za a samu ainihin wato ga kyakkyawa ga mummuna, to su ne za a tsaya a auna a ga to ina za a yi rinjaye. Amma wannan tun farko one way ne sai a ce aljanna, wancan one way sai a ce wuta. To wanda ya zo yana tangal-tangal sai a ce saurara a auna don ka samu yadda za ka tsaya. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Wa qala Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah, Umar dan Abdul Aziz Allah ya ji kanshi ya ce, sanna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wulatul amri min ba'dihi sunana. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da shugabanni waɗanda suka zo bayan shi sun ainihin sunnanta wasu sunnoni. Al'akhadhu biha tasdiqun likitabillah, riko da waɗannan sunnoni da manzon Allah ya sunnanta da waɗanda waɗannan shugabanni da suka zo bayan shi suka sunnanta, riko da su to gaskatawa ce ga littafin Allah. Domin Allah Maɗaukakin sarki a ƙur'ani me ce? Wa ati'ullaha wa ati'ur rasula, sai ce wa ulil amri minkum. Ku bi Allah, ku bi manzan Allah, Ku bi waɗanda suke shugabanci daga cikinku a cikin wannan al'umma. Bayan shugabancin da manzon Allah ya, waye shugaba? Abu Bakrin Siddiq, sai Umar, sai Usman, sai Ali. To a nan abin da ainihin Sayyidina Abdullahi dan Umar dan Abda, wato Sayyidina Umar dan Abdulaziz yake cewa shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ainihin sunnanta wasu sunnoni, a bayan shi kuma an samu wulatul amri, shugabannin da suka zo bayan shi, su ma sun sunnanta wasu sunnoni. Mun yi bayani mai ake nufi da sunnoninsu: abubuwan da suka samu kansu sun faru a zamaninsu suka yi fatawa, sahabbai da ke zamaninsu suka amintu da su. Abubuwan da waɗannan shugabannin suka yi fatawa a matsayinsu na shugabanni, ba a matsayinsu na ɗaiɗaikun sahabbai ba, kuma aka yadda da su, wannan abin sunna ne. Domin jiya mun kawo lafuzan hadisi waɗanda daga ciki muka ji ainihin akwai waɗanda lafuzan da suka tabbata cewa Allah Maɗaukakin Sarki ba zai tara al'umma annabi akan ɓata ba. To haka al'amarin yake. To bai yiwuwa a ce Abubakarin da Umar su zauna su yi shawara, su ce a zauna a rubuta ainihin wato Alƙur'ani ya zama izu 60 ɗin shi a haɗe yake, sahabbai kaf su amince, daga baya ka ce rubuta Alƙur'ani bid'a ce. Ba zai yiwu ba. Ba bid'a ba ce, sunna ce, amma sunna ce wadda wulatul amri suka ainihin kawo. To kuma Allah ya ce a yi wa Allah da'a, a yi wa manzan Allah da'a, sai ya ce a yi wa shugabanni da'a. To kafin ka fara tunanin wasu shugabanni, ka fara tunanin suwa suka yi shugabanci a zamanin farko na musulunci, su za a fara wa da'a. Ka yi hujja da wannan aya akan a yi wa 'yan siyasa da sarakuna na ƙasan nan da'a, amma kuma ba za ka yi hujja da wannan aya akan a yi wa Abubakar da Umar da'a ba. Ma'ana waɗannan 'yan siyasa da sarakuna su suka fi cancanta da a yi wa da'a fiye da Abubakar da Umar da Uthman. Ko kun fahimta jama'a? Ya kamata duk sanda aka yi maganan muminai ka fara tunanin suwaye muminan farko. Duk sanda aka yi maganar sarakuna ka fara tunanin suwaye sarakunan farko. Duk sanda aka yi tunanin malamai ka fara tunanin suwane ne malaman farko. Ba wai ka ɗibo ayoyin Alkur'ani kai ta kara malaman zamaninka a halin kana jin haushin malaman da annabi ya bar addinin musulunci a hannunsu, sarakunan da annabi ya bari da sarautar musulunci a hannu, kana jin haushinsu, ka ne musu sharri, ka ne musu bita da kulli, amma kana ɗibo ayoyin Alkur'ani kana mara wa sarakunan zamaninka baya, saboda za su baka kuɗi, saboda za su sai maka mota, saboda za su baka tashar gidan rediyo ka yi magana. So ya kamata ku rinka fahimta jama'a, waɗannan sarakuna da suka zo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, biyayya ga maganarsu da riko da maganarsu riko da littafin Allah ne. Sannan wasti'malun bi ta'atillah, kuma aiki ne da da'ar Allah. Yin biyayya gare su, yadda da maganarsu, yadda ce da ainihin ta'a Allah. Wa quwwatun ala dinillah, sannan kuma ƙarfi ne ga ainihin addinin Allah. Duk wanda ya riƙe maganganun waɗannan sarakuna waɗanda ainihin wato suka yi a bayan zamanin annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, zai samu ƙarfi a cikin addinin Allah. Mun ga dai ƙarfin farko shine yana da kuwatul bayan, zai iya faɗin wannan maganar ko'ina. Yau ko'ina ka tsaya a duniya za ka iya yaban Abubakarin da Umar da Uthman da Ali, za ka iya jinjina musu, ka yi musu kirari, ba wanda ya isa ya maka gicen magana. Amma baka isa ka zage su a ko'ina ba, baka isa ka soke su a ko'ina ba. Wannan kadai ya isa me ka samu kuwa, ka samu ƙarfin hujja. Laisa li ahadin taghyiruha. Malam Umaru dan Abdulaziz ya ce babu wanda ya isa ya canza wannan sunna da aka samo daga annabi da kuma waɗannan sarakuna. Wala tabdiluha, kuma babu wanda ya isa ya ainihin kawo wata a madadinta.
Walan nazaru fi ra'ayi man khalafaha, kuma ba wanda ya isa ya kalli ra'ayin wanda ya saba wannan sunna. In aka samu wani ya saba abin da Annabi da Abubakar da Umar da Uthman da Ali suka yadda da shi, to bai halatta ka kalli waccan maganar da wancan yi ba, tuni watsi da ita, bata ce. Man iqtada biha muhtadin. Umar ya ce duk wanda ya kwaikwayi wannan magana ta Annabi da Abubakar da Umar da Uthman da Ali, to shiryayye ne. Wa man intasara biha mansurun, wanda duk ya tsaya wannan magana yake kare ta, yake taimaka mata, abin Allah ya taimaka mishi ne. Wa man khalafaha, wanda duk ya saba wa sunnar Manzon Allah da Abubakar da Umar da Uthman, wattaba ghaira sabilil mu'minina, ya bi wata hanya wadda ba ta muminai ba, wallahu Allahu ma tawalla, Allah zai jibga mishi abin da ya ɗora wa kanshi, wa aslahu jahannam, Allah Maɗaukakin sarki zai shigar da shi wutar jahannama, wa sa'at masira, Allah wadare a ce jahannama ita ce makoma. Kaga duk waɗannan jawaban nashi ayoyin Alkur'ani ne ya ɗiba ya markaɗe. Wa waqafa Malikun inda Zamzam. Imamu Malik ya tsaya a wurin rijiyar Zamzam. A maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Ya kawo gargaɗi da sanarwa da shela wadda Imamu Malik, Imamu Darul Hijra al-Asbahi, ya yi a wurin aikin hajji. Sai kuma ya ce, wa mimma kana yanshidu Malikun rahimahullah, na daga cikin waƙoƙin da Imamu Malik ya rera, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Yakan ce, wa khairu umuri dini ma kana sunnatan, wa sharrul umuri muhdathatul bada'i'u. Ma'ana wa khairu umuri dini ma kana sunnatan. Imam Malik yakan ce alheri daga cikin al'amuran addini shine wanda ya kasance sunna. Sharri daga cikin al'amura ƙirƙirarru waɗanda suka kasance ainihin bidi'o'i. Ma'ana kamar lafazin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ɗin nan ne Imam Malik yake ishara a cikin wannan waƙe nashi. Wa qala Shafi'i rahimahullah, shi kuwa al-Imam Shafi'i, Allah Maɗaukakin sarki ya ji ƙanshi, cewa yake: laisa fi sunnati Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama illa ittiba'uha. Game da sunna Annabi babu wani abu sai binta kawai, ba wata jayayya, ba tantama, ba wata muƙabala, ba wani abu. Aka ce sunna Annabi kawai sai bi. Abinda wannan magana take nufi shine babu ɓata lokaci, ba ɓata rai, ba wata nukura, ba jayayya, ba a tsaya wani ta'awili. Annabi ya tabbata ya yi kaza, eh, kawai ka bi. Wannan shine ladabi game da sunna ɗin. Wa qala Abu Hanifa rahimahullah, al-Imamu Abu Hanifa, Allah Maɗaukakin sarki ya ji ƙanshi, cewa yi: alaika bil athar, ka riƙe hadisi, wa tariqati salaf, da kuma hanyar salaf. Ka ji wasiyar Imamu Abu Hanifa: alaika bil athar wa tariqati salaf, ka riƙe hadisi ka kuma riƙe hanyar magabata. Wa hukiya, aka ba da labari, anna Ahmad ibn Hanbalin qala, Imamu Ahmadu dan Hanbal, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda da shi, yake cewa: kuntu yawman ma'a jama'atin tajarradu wa dakhalul ma. Wata ran ina tare da wasu jama'a waɗanda suka cire suturunsu gaba ɗaya sai suka shiga ruwa, wato za su yi wanka. Fasta'amaltu haditha, sai ne aiki da hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yadkhulu al hammama illa bi mi'dharin. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yadkhulu al hammama illa bi mi'zarin. Wanda duk yayi imani da Allah da ranar ƙarshe, kada ya shiga wurin kurme, shi ake kira hammam. Hammam ba ban ɗaki ba, yana daga cikin kuskuren fassara da ake fassara hammamu da ban ɗaki. Hammam wurin da jama'a suke taruwa ana kurme ko swimming pool. To kar ka sake, in har ka yadda da Allah da ranar lahira, ka shiga wannan wurin kurme ko kuma swimming pool Sai da kwarjalle ko sai da wando a kwankwasonka. Imamu Ahmad ya ce sai ne aiki da wannan hadisi, don haka walam atajarrad, sai ban yi tsiraici ba. Fara'aitu tilkan lailata qa'ilan yaqulu li, a wannan dare sai ne mafarki, sai na ga ana ce da ni, ya Ahmad abshir, albishirinka ya Ahmad, fa inna Allah qad ghafara laka bi isti'malika sunna, Allah ya gafarta maka saboda ka yi aiki da sunna. Wannan bushara ce. Irin wannan mafarkin malaman ahli sunna ba sa inkarin shi ko kaɗan, domin mafarki ne wanda ya zo bai zo da wani ba, bai zo da wani sakamako ko bai zo da wani abu wanda yake ya wuce hankali ko ya wuce ilimi ko shari'a ba. Shigen irin wannan yakan faru tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, yakan faru ga sahabbai bayan su yakan faru. Saboda haka irin wannan babu laifi a kafa hujja da shi. Don haka sai yake cewa waja'alaka imaman, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya naɗa ka ka zama limami, jagora daga cikin jagororin musulmi, yuqtada bika, wanda za a rinka koyi da kai. Qultu, Imamu Ahmad ya ce sai na ce da wannan mutum da ke faɗa min wannan magana, man anta, wane ne kai? Kala, sai ya ce Jibril, ni ne mala'ika Jibril. Ka gani, wannan babu wani abun musu a ciki. Ma'ana Imamu Ahmad ibn Hanbali ne aka zo za a yi kurme, za a yi wanka cikin tarin jama'a, sai ya ga cewa to ai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya waccan magana, to bai kamata ya saba wa wannan magana ya tsiraice ya shiga cikin wurin kurma ba. Don haka sai ya ja gefe guda, sai ya bar sutura shi wadda zai iya shiga cikin ruwan da ita. Da ya tashi gari ya waye, shine yake ba da labarin wannan mafarki. Gashi mala'ika Jibril ya zo yana ce mishi albishirinka, Allah ya gafarta maka saboda kaya aiki da sunna. Ina fata an gane. Al-Imam al-Bukhari ya ruwaito daga ainihin wato sahabi Abdullahi dan Abbasin, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yarda. Almajirin shi Abu Jamra ice wata rana na yunƙura zan yi aikin hajji, sai na je ina tambayar ainihin malamai, kowa yana faɗa mini ga yadda zan yi. Amma da na dawo wurin malami na Abdullahi dan Abbasin na tambaye shi, ala gafarta malam, zan yi aikin hajji ne, wani nau'i daga cikin nau'ukan aikin hajji ya dace in yi? Sai ya ce ka yi tamattu'i, wato ka yi umra sannan ka warware ka zo ka shiga lokacin aikin hajji kuma in yayi. Ya ce sai na bi wannan fatawa, tare da cewa ba ita ce fatawa wadda ta fi yawa a wurin malamai ba. Ya ce shikenan, an gama aikin hajji tsab, ya ce na kwanta bacci, sai na ji a mafarki ana ce mini hajjun mabrurun wa umratun mutaqabbala, hajjinka ta yi an karɓa, umararka ma ta yi daidai ita ma an karɓa. Ya ce sai na zo na gaya malami na Abdullahi dan Abbas, ala gafarta malam, mafarki na yi sakamakon hajjin da na aikata wadda kai kai min fatawa. Ibnu Abbasin da ya ji daɗi har sai ya ce ka zauna, allowance ɗina da ke zuwa duk ƙarshen wata to zan rinka rabawa ina baka. Haka kuwa Abu Jamra almajirin shi ne ba Farise, wanda in yana wa'azi shi yake wa ainihin Farisawa tarjama da ainihin Farisanci. Shi wannan mafarki yana cikin Sahihul Bukhari. Don haka ku kiyaye jama'a, za a zo lokacin da za mu tsaya za mu yi wa al'umma cikakken bayani dangane da mafarki insha Allahu ta'ala. Amma kusan shekaru 16 da suka wuce, idan ka je ka samu jeren giyar kasusuwa wajen guda 9 waɗanda ne bayani dangane da mafarki a musulunci, a lokacin da nake karantawa da sharhin littafin ainihin Al'ibana an Usulid Diyana, a inda malamin yake cewa mu ahli sunna mun yadda da mafarki kuma muna inganta da yawa daga cikin shi. A wannan gaba ne bayani yaya mafarki yake, yaya nau'ukan mafarkai suke, yaya matakai, waɗanne irin mataki ake ɗauka dangane da mafarki in an yi. Domin Shehu Usmanu, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, a cikin littafin shi mai suna Bayanul Bid'i Shaitaniyya allati ahdathaha an-nasu fil millati muhammadiyya, ya ce na daga cikin bidi'o'i waɗanda suka yi ƙarfi a ƙasar Hausa shine mafarki. Mutum ya yi mafarki kuma sai ya dake, ko kuma ma ya zo yana ta ba da labari ana ta tuntsira dariya. Wannan ya ce bidi'a ce muharrama. Ka yi mafarki, akwai matakai, duk mafarkin da kai akwai mataki da ake ɗauka.
To kai baka ɗauki wannan matakin ba, sai ka mai da abin wata raha ce ma. Ma'ana ka zo ka ce, ka yau na ga wani rindume mun mutum a kaina da katuwar guduma. Ce to sai aka yi ya ce sai na kauce kawai, sai na ji na farka, sai a tuntsire da dariya. Mai yiwuwa wani sharri ne ya haro ka, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗakar da kai, yake nufin ka tashi ka nemi tsari. To amma rashin sani shikenan. Saboda haka al'umma suna da buƙatuwa akan wannan ƙwarai da gaske, saboda su mafarkai jama'a galibi ba sa tahowa su tafi a banza. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a matsayin shi na annabi ya yawaita maganganu akan mafarki, ya yawaita maganganu har ya kai malamai a cikin littafansu suna ainihin ƙulla, suna cewa babin ru'ya, babin da ke bayani akan ainihin mafarki. To sai kuma hayaniya ta shigo cikin wannan babi, suna Bulsi da sauransu suka rubuta littafai Ta'tirul Anam fi Ta'birin Niyam, ma'ana maganganu dangane da fassarar mafarki. Su kuma sai suka ɗauki cewa mafarki wani abu ne wanda yake da fassara kamar karatu. Karatu ne, in wannan malami ya fassara, wancan ma haka ake fata ya fassara. To sai suka ɗauki cewa idan Abdullahi ya mafarki, Idris ya mafarki, abin da Abdullahi ya gani a cikin mafarki shine ya ga wasu shanu suna tattaka karmami. To Idris ma in yi mafarki ya ga wasu shanu suna tattaka abin nan karmami, sai a ba da fassara duk ƙwaya ɗaya. To sakamakon wannan sai aka samu dangin mutanen Kano, su kuma sai suka yi wasu kuskure, sai suka je aka yi ta ɗibo waɗannan littattafai ɓangarori ana fassara mutane. Wanda ya mafarki tauraruwa a goshin shi, inda yana neman aure, to shine za a ba yarinyar, don haka sai ya dage. Wanda ya mafarki ya yi tuntuɓe da kuɗi, to shi kenan kuɗin shi aljihun shi ya huje kenan. Ire-iren wannan jama'a gaskiya saboda Allah ɗirkaniya ce babba. Shi fassarar mafarki jama'a kamar ciwon kai ne a wurin likitoci. Idan ka karanta tun daga likitoci na musulunci irin su Ibn al-Qayyim, suka ce ciwon kai ba shi da sababi guda ɗaya, don haka ba shi da magani guda ɗaya. Abin da ya sa ciwon kai ga wane ba shi ne ya sa ciwon kai ga wane ba. Abin da ya sa ciwon kai ga wance ba shi ya sa wance ba. Don haka ba a cewa duk wanda yake fama da ciwon kai ya je ya sha Panadol ko ya sha Cafenol ko ya sha APC. Sai a ce a'a, yaya ciwon kanka yake, ka zo kai wa likita bayani, sai likita ya baka magani daidai da irin bayanan da ka yi mishi. To haka duk wanda ya mafarki, kar ya amfani da koda ya taɓa yin irin wannan mafarkin ma an fassara mishi. Ka taɓa mafarki cewa ga ka ka faɗa wani rami, sai ka je wurin malami sai ya fassara maka. Sai ka sake yin mafarki cewa ga ka kuma har wa yau ka sake faɗawa rami, kar ka sake ɗauko waccan fassara, sai ka je wurin malami ya yi maka jawabin wannan kuma. Ina fata an gane. To haka al'amarin da yake jama'a, al'amari ne wanda yake yana buƙatar sai an yi nazari ƙwarai da gaske. To bayan da Ɗan Fodiyo ya gama kawo waɗannan maganganu daga ainihin Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Abu Hanifa da Imamu Ahmad bin Hanbali, abin da nake so in ja hankalinmu a nan, kamar yadda na ja hankalinmu a baya, cewa Ɗan Fodiyo ya yarda da malaman daga cikin sahabbai gaba ɗayansu ko? To nan kuma na nuna mana Ɗan Fodiyo ya amintu da malaman fiƙihu gaba ɗayansu, baya bambance ko ɗaya daga ciki, baya wulaƙanta wani, ba kuma ya fifita ainihin wani. Haka magana take, sai ka karanta littafin shi Hidayatul Tullabi ma za ka tabbatar da ainihin ƙarin bayanin waɗannan al'amura. To sa'an nan kuma wani abin sha'awa shine, bayan da Ɗan Fodiyo ya kawo waɗannan maganganu gaba ɗaya, ka ji cikin wasiyoyin da Ɗan Fodiyo yake kawowa daga Imamu Abu Hanifa. Ina waɗanda suke malamai ne musamman a garin nan suna kirarin ilimi, amma wai sai su ce ba su taɓa jin wai salaf ba wai sai a wurinmu. Wai saboda ƙin Allah, malami a ƙasar Zazzau ya ce wai bai taɓa jin kalmar salaf ba wai sai a wurinmu. Yanzu gashi wannan ɗaya ne cikin littattafai fiye da 100 da Ɗan Fodiyo ya rubuta. Gashi cewa yake alaika bil athar wa tariqati salaf, kai riko da hadisi da kuma ainihin hanyar salaf. Yanzu kenan idan har ya kasance wannan ƙungiya ce da Albani ya kafa ta, ya aka yi Ɗan Fodiyo ya santa? Idan wannan ya kasance ƙungiya ce da Albani ya kafa ta, yaya aka yi umarni ya zo daga Abu Hanifa cewa a shiga wannan ƙungiyar? In ko har haka ne, to wannan ƙungiyar ita tafi dacewa a shiga fiye da duk wata ƙungiya da ke Najeriya.
Domin yau shekara 1200 da wani abu kenan ko da 300 da umarni da ita, in haka ne. Don Imamu Abu Hanifa da ke wannan magana yau kusan shekarar shi 1300 da barin duniya. To gashi yana cewa ka riƙe hadisi, ka riƙe kuma hanyar salaf. To an ce kuma Albani ne ya kafa ƙungiyar salaf. To shikenan, Abu Hanifa ya ce abi. Ka duba irin wannan son zuciya. Malami a ce ya gidadance wai bai san salaf ba. Sannan gashi a farkon risala mai risala yana faɗi, gashi a ƙarshen risala mai risala yana faɗi. Wato ƙoƙarin su kawo muku ra'ayoyinsu ne yasa suka danne bayani dangane da salaf. In ba haka ba, duk littafin da ka karanta, littafin fiqh ne, littafin hadisi ne, littafin aƙida ne, littafin kaza ne, za ga suna umarni da cewa a riƙe hanyar salaf. Ita ce kawai za ta yi maganin duk wata hayaniya, duk wata ruɗu, duk wani ruɗani. To su kuma 'yan ruɗu ne. To ba yadda za su yi su bar ku ku kai ga irin wannan, dan da ka kai ga irin wannan zaka ce a to ga inda gaskiya take. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Shehu Usmanu Mujaddidi yake cewa unzuru hadhihi martaba bisabab isti'mal sunnati wahida. Jama'a, ku dubi wannan irin daraja da Imamu Ahmad bin Hanbali ya samu saboda ya yi aiki da ainihin sunna guda ɗaya. Allah ya gafarta mishi, Allah ya nemi shi albishir da cewa zai sanya shi ya mai da shi limami da za a kwaikwaye shi a duniya. Ana kwaikwayon Imamu Ahmad ko ba a kwaikwayon shi? Allahu akbar. Wasu kwaikwayon ma na Imamu Ahmad, wallahi har yanzu waɗanda ke cewa kansu ahlus sunna ba su kai ga wannan ba tukuna. Imamu Ahmad ibn Hanbal ya ba da labarin cewa yana yaro bai wuce shekara 11 ba, mahaifiyar shi take tashin shi da tsakar dare, sai ta dafa kafaɗar shi, sai tana tura shi a cikin duhu har sai ta kawo shi masallaci. Sai ta zo sai ta buɗe ƙofar masallacin, sai ta tura shi, sai ta jawo ƙofar. Bayan ya girma yake faɗin haka, ana tambaye shi ya saba da zuwa masallaci, ya saba da ibada, ya saba da kaza, ya saba da kaza. Sai ce idan Allah Maɗaukakin sarki ya soka da rahama, sai ya baka uwa mai tarbiyya kana ƙarama, sannan kuma lokacin da ka zama saurayi sai Allah ya haɗa ka da malamin sunna. Ya ce to Allah ya soka kenan. Uwa mai tarbiyya kana ƙarami, kana kawowa shekara 15, 17, sai Allah ya haɗa ka da wani malamin sunna, shi kenan kai taka ta gyaru. Ina fata an gane. Yana ishara zuwa ga kanshi ne. Allah ya so shi da rahma ne da ya ba shi uwa irin wannan. Sannan Allah ya nufe shi da alkhairi, yana shekara 17 ya haɗu da manya-manyan ainihin wato malaman hadisi na duniya, irinsu al'imamu wane, al'imamu, manya-manyan limamai suka zauna suka karantar da shi ilimi. Na fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Wa ala hadha sabili a'anil mubalagha fi ittiba'i sunna. Yace a bisa wannan ainihin wato hanya, wato ina nufin kaiwa matuƙa wajen bin sunna, wajtinabil biɗa, da kuma nisantar biɗa, kana jami'u sahabati wattabi'un, dukkanin sahabbai da tabi'ai akan haka suke, wa tabi'u tabi'ina, da kuma waɗanda suka biyo bayan su, ridwanullahi alaihim a jami'an, ridwanullahi ala jami'ihim, Allah ya yarda da su baki ɗaya, ko kuma yarda Allah ta tabbata gaba ɗayansu. Ku ji abin da Ɗan Fodiyo ya ce. Ka ji dai yadda Sayyidina Abubakar yake, ka ji yadda Umar, ka ji Uthman, ka ji Aliyu, ka ji cikin tabi'ai, ka ji cikin tabi'u tabi'ina, ka ji su Imamu Ahmad, ka ji manya-manyan malamai ko? Sai ce to kakka ɗauka haka ne, dukkaninsu haka suke, dukka kaf ɗinsu haka suke. Shi yasa ga wani malami da ya zauna ya tattara al'amura ire-iren waɗannan jama'a. Zan so a ce ɗaliban ilimi su bi su karanta ire-iren waɗannan, domin wannan zai zama musu wata allura ta musamman. Gashi a Dr. Ali ibn Abdullahi Sayyah ya ce qasasun wa nawadir li a'immatil hadithi المتقدمين في تتبع سنة سيد المرسلين والذب عنها. Labarai ne ga sunan da abubuwan lura waɗanda suke ɗaiɗaiku ne ake samun su, ya biya tattaro su game da me? Labaran malamai waɗanda suka gabata daga cikin malaman hadisi wajen bibiyar sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da kuma kare ta.
Sa'an nan a Sheikh Ali Hassan shi kuma ya ce Audatun ila Sunna, dawowa zuwa ga sunna. Shi ma anan ya tattara ire-iren waɗannan labarai. To idan ka sami ire-iren waɗannan labaran kana karantawa, za ka rinka samun natsuwa, za ka rinka samun kwanciyar hankali. Sa'an nan kuma ka rinka haɗawa da tarihin manyan malamai da ka sani, wanda Al'imamu Zahabi ya tattara a cikin littafin Siyaru A'lamin Nubala. Wannan littafi ne da Imamu Zahabi ya rubuta shi from the academic point of view, ma'ana tarihin malamai ne amma ta ɓangaren ilimi da kuma kwaikwayon ilimi da kuma bin sunna. In kana karanta tarihin malami, za ka ji irin yadda suke dagewa game da ba sa sassauci game da abin da ya shafi bin sunna. To shine Ɗan Fodiyo yake cewa duk haka suke gaba ɗaya, kuma gaskiya ne, haka suke. Ba a samu ko ƙwaya ɗaya cikin malaman magabata wanda yake faɗa da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama ko yake kyamatta. Hasali sai dai in an samu matashi yana baya-baya, wani malami ya ƙara mishi ainihin wato ƙarfin gwiwa. Saɓanin abubuwan da suke faruwa a yanzu, matasa na son aiki da sunna, waɗanda suke kiran kansu malaman sunna kuma suna kashe musu gwiwa da cewa to wannan ita kaɗai ce sunna, wannan ai ba dan Allah kake ba, wannan ai sabon abu ne, wannan ai kaza ne, wannan ai kaza ne, wannan ai kaza ne. Jama'ar musulmi, musulmi ba shi da wata daraja sai biyayya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Domin asalin abin da ya nakasa Kiristoci da Yahudawa abu ɗaya ne rak, shine rashin bin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sakamakon wannan abu ɗaya da suke missing, suka rasa a rayuwarsu, sai suka rasa komai. Sai ka dube su ta hanyar rayuwa, da su da jakuna duk ɗaya suke. Idan ka dube su ta hanyar yadda ake ci da sha da yadda ake jima'i, sai ka ga da su da karnuka da bunsurai ɗaya suke. Idan ka dube su ta hanyar abin da ya shafi addini, sai ka ga babu sakarkaru waɗanda kwakwalensu ba sa tunani kamar su. Rashin bin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama kaɗai to kuma asara ce ta gaba ɗaya a komai. Saboda Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. In ba Annabi ba, ba wanda Allah ya faɗi haka game da shi. Duka duk limaman duniya ka tattara su, waɗanda ke duniya da ke lahira, ka cire ƙwaya ɗaya da Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. Idan kuka yi biyayya, kuka bi shi, kuka riƙe shi, za ku shiryu. Idan ka bi Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama a rayuwarka, duk abin da ka tasa a gaba sai ka yi ribar shi. Kasuwanci ne, aikin gwamnati, zaman aure ne, siyasa ce, sarauta ce, wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balaghul mubin. Manzon Allah ya isar da saƙo, bai ƙara ba, bai rage ba, sallallahu alaihi wa alihi sallama. To duk wanda yake son haske a cikin rayuwar shi, jama'a, ya kama fiyayyen halitta. Sannan duk abin da yake bid'a ne to ka kauce, za ka ga haske a rayuwarka wanda yake zai baka sha'awa. Ga Imamu Ahmad bin Hanbali, ya rubuta littafin hadisi da har yau babu littafin da aka rubuta da ya kai girman nashi. Duk duniya babu littafin da ya kai girman Musnadul Imami Ahmad. Bugu na ƙarshe da aka yi mishi mujalladi 52 ya tashi. Shine littafin da yake tattare da hadisai wanda yake babu wani littafi da ke ɗauke da su. Har yake cewa ɗan shi Ahmad, ihtafiz bi hadha Musnad fa innahu yakunu lahu sha'an. Yace Abdullahi, ka kula da littafin nan, nan gaba littafin nan zai zama yana da wani sha'ani a duniya. Allah ya tsare wa Imamu Ahmad wannan littafin ta hanyar wannan ɗana shi ɗan albarka Abdullahi. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu baki ɗaya. Sakamakon wannan, jama'a, duk wanda ya lamunce wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama a rayuwa, a addini, a komai, Allah zai lamunce mishi. To su waɗannan sahabbai gaba ɗaya sun yadda da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Duk abin da Annabi ya hukunta kawai shi kenan. Mun kawo tarihin wata mata da ta zo ta kawo kanta cewa ta kawo kanta Annabi ya aure ta. Annabi ya duba baya buƙata. Da wani ya nuna yana buƙata, bata tashi ta burtse ba, ta ce a'a, ni kai nake so, ya za ka haɗa da wani? Ta yadda Annabi ya aurar da ita, bai yi shawara da ita ba, ga wani, ta karɓa. Wani zuwa ya da la'asar, talauci ya gama yanke mai ƙauna kaf, ba abin da za a ci a gidan shi.
Ya zo, manzo Allah ya ce, "Me kake da shi?" Ya ce bai da komai a gidan shi, daga shimfiɗa, buzu ne suke shimfiɗa, sai matashin kai, sai salka. Kamar yanzu ka ce katifa da fulo, sannan kuma da firij. Annabi ya ce, "Je ka kawo su." Ya kawo su, sai Annabi ya kaɗa musu ƙararrawa, ya ce, "Waye zai siya?" In kai ne sai ka ce, "A to ya banzan Allah, akan me zan kwana yau?" Sahabbai ba sa jayayya. Waye zai siya? Sai wani ya ce dirhami 2. Annabi ya ce, "A'a, ba mai ƙarawa." Aka yi shiru. Sai wani ya ce dirhami 3. Sai Annabi ya ce, "Kawo kuɗin." Ka ji, gaba ɗayan gidanka an siyar da shi, gaba ɗayan kayan gidan ne aka tattara aka siyar. Sai aka ɗauki dirhami 2 aka bashi, aka ce, "Tafi ka je ka siyo gatari." Ya je siyo gatari, sai Annabi ya kafe gatari. Sai aka ɗauki dirhami 1 aka bashi, "Tafi kai cefane ka kai gida." Ya cefane ya kai gida. Duk mai gida in ya cefane sai ya ji hankalin shi ya kwanta. To sai Annabi ya ce, "Ka ga gatarin nan?" Ya ce, "Eh." Ce, "To awalil Madina, ka tafi dajin Oda inda ice yake, ka je ka saro, kar ka sake in ganka sai bayan kwana 17." Ya je ya sari ice ya siyar, ya sara ya siyar, gida ya gyaru da komai, shikenan. Nan nan sai gashi ya zo majalisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sabuwar riga, yana ɗagawa na saɓewa irin ta alhazan birni haka, shikenan komai ya haɗu. Manzo Allah ya ce, "Haka bai fi alheri gare ku ba?" Ka gani, ka duba yanzu fa, ba fatawa ce game da matar shi tana jinin haila ko kuma yaya za a yi game da sallah ba'adi da ƙabli. Rayuwa ce wannan, rayuwa ce game da kasuwanci. Har yau jama'a, kasuwancin da Manzon Allah ya faɗi a cikin hadisan shi, har yanzu duniya bata fara aiki da wasu ba. Imam Malik ya tattara su a cikin Muwatta. Akwai nau'ukan kasuwanci iri-iri wanda yake duk yau da ake na neman kuɗi, har yau ba a fara wasu kasuwancinmu. Duk wannan yana cikin Musulunci. Wa yake magana? Aƙida, sallah, azumi, zakka, hajji, zikirori. Baka da buƙatar na kowa. You don't need any foreign establishment. Baka buƙatar sai kowa ya zo daga wajen Musulunci ya kawo maka wani abu. Na Manzan Allah kaɗai ya isar, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka sahabbai suka rayu cikin girma da arziki da mutunci, suka fi kowa. ‘Ya'yansu da jikokinsu da suka zo suka fashe wannan ilimi na Ƙur'ani da hadisi, sai aka waye gari duk duniya babu masu ilimi irinsu. A cikinsu aka samu medical doctors, a cikinsu aka samu engineers, a cikinsu aka samu political scientists, a cikinsu aka samu duk wasu waɗanda suka ƙware a duniya. Duk wani fage da kake jin an ce wai wane ne wani kafiri ya ƙirƙiro, ƙarya ne. Ba wani fage na ilimi sai da ya zama musulmi ne suka ƙirƙiro shi. Allah ya kai mu lokacin da za mu kammala aikin makarantar nan, ku ga duk ire-iren waɗannan abubuwan jama'a, a yi shooting maka su a projector ka gani. Su kansu Turawa ƙarshe shekara kamar 5 zuwa 7 da ta wuce suka ce is high time a fito da gaskiya. Suka ce kai, lokaci ya yi su daina wani cika baki cewa su ne kaza, su ne kaza. Ya kamata su faɗi gaskiya cewa musulmi su suke da waɗannan abubuwan, sai dai su sun tashi sun haɓaka abubuwan ne, amma asali na musulmi ne. Musulmi su suka fara yin dam da irrigation da menene, noman rani da menene menene abin da musulmi su ne suka tsara yaya za a yi ɗan adam ya tashi, ya za a yi ɗan adam ya tafi wata duniya banda wannan duniya. Littafin Ajaibul Makhluqat yau shekarar shi 800 da rubutawa, ya yi maganganu dangane da duk waɗannan planets, waɗannan ainihin halittu, Jupiter, Venus, wace ce, duka shekara 800. Shekara 800 Bature bai san inda yake ba. Ina fata an gane. Musulmi su suka fara amfani da zero a cikin mathematics da statistics da sauransu. Idan babu zero, babu lissafin da zai yiwu. In babu zero, ba na'urar da za a kera ta aiki, domin duk wata na'ura gaba ɗaya tana amfani da zero ne. The more zero suka fi yawa kuma, the more wannan abu ya fi lafiya. Shi yasa kowa ya ta telefon, in kana da zero da yawa ya fi aiki, ya fi tafi kyau, ta fara da zero ta ƙare da zero. Musulmi su suka fara waɗannan abubuwan. Sai da musulmi suka shekara 500 a Andalus da Ishbiliya, Islamic Spain, suna amfani da zero. Bature bai san zero a cikin calculation ba, don haka Bature ya kasa kero komai. Ba abin da za a iya yi a duniyan nan gaba ɗayan shi sai da zero.
To sai da Bature musulmi suka shekara 500 suna amfani da zero, suna ta ƙere-ƙere, sannan Bature ya tafi Andalus ya je ya karatu, ya san wani abu zero, sannan ya zo ya fara ƙere-ƙere bayan musulmi sun ci kasuwar zero ta shekara 500. Duk waɗannan abubuwan ya faru ne sakamakon ilimin Alƙur'ani da Sunna. Idan aka bi Annabi za a samu haske. Wa in tuti'uhu tahtadu wa ma 'ala rasuli illa al-balagul mubin. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce. Shehu Usmanu Mujaddidi ya ce, wa idza alimta hadha kullahu, in har ka san wannan magana, ka ji ta da kyau, ka fahimce ta, fa alayka bittiba'il kitabi wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Wajibi ne sai ka bi ainihin Alqur'ani, ka bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa bima kana alaihi sahaba wattabi'un, kuma ka yi riko ka kuma rinka bin abin da sahabbai da tabi'ai suke a kai. Ina fata an gane. A nan sai ya ce tabi'u tabi'ina, amma ya kamata ya zama wa tabi'una wa tabi'u tabi'ina. Akwai nuskar da take haka ko? Yawwa. Wato lallai ne sai ka yi riko da abin da sahabbai suke a kai, wattabi'una da tabi'ai, wa tabi'u tabi'ina da tabi'ai kuma waɗanda suka biyo tabi'ai. Ina fata an gane. Waɗannan jama'a su ne khairun nasi, waɗannan su ne khairul bariya. Su ne a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito daga sahabi Imran dan Hussein, Annabi yake cewa khairun nasi qarni, thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum. To ƙarshe kat waɗannan mutane, sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina. Sahabbai sun rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, tabi'ai sun rayu da sahabbai, sa'an nan tabi'u tabi'ina kuma sun rayu da ainihin tabi'ai. To duk wani abu na addini jama'a ka bincika, in waɗannan mutanen ba su yi ba kar ka yi. Idan har ba su yi ba kar ka yi. Duk abin da ya saka mutane a cikin ruɗani da hayaniya, duk abin da ake hayaniya a kai, abin da za ka ce don Allah wane e ɗauko mini daga cikin zamanin sahabbai waye ya yi, cikin zamanin tabi'ai waye ya yi wannan, cikin tabi'u tabi'ina don Allah waye aikata, a cikin kwanciyar hankali ka ce don Allah ya ɗauko maka. Duk wata bid'a a yau da ta riƙe maƙogwaron wani ɗan bid'a ko ta kawo hayaniya tsakanin musulmi, jama'a an ƙirƙiro ta ne bayan waɗannan zamunna. Waɗannan zamunna kuma in ka so ka ce musu zamunnan sharri za ka iya ce musu. Don haka duk wanda ke rayuwa a zamunna irin waɗannan, in yana son alheri game da addinin shi da rayuwar shi, ya koma ya ɗauko daga wadda Annabi ya faɗi a wancan zamani, daga yadda sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina suka yi. Duk wani zamani da ya biyo bayan nan, to babu wani alheri a cikin shi dangane da addini. Don haka in har za a yi addini a wannan zamanin, in ana so Allah ya karɓa, sai a koma a ɗauko daga zamanin waɗannan mutanen. To waɗannan mutanen su ne ake kira salaful umma, magabatan al'umma. Shi yasa ka ji malamai suka yawaita wasiya game da bin su. Ka ji dai abin da can Al'imamu Abu Hanifa yake cewa, alaika bil athar wa tariqatis salaf. Ka bi ainihin wato hadisi, ka kuma kama hanyar malaman farko. Mai risala ya ce wattiba'u salafi waqtifa'u atharihim, a bi salaf a kuma tsaya ga abin da suka tsaya a kai, kar a ƙara. Wannan shine zama lafiya. Allahu akbar. Sai yake cewa wa dalilu aidan ala wujubi jitinabil bid'a ash-shaytaniyya. Har wa yau dalili da ke tabbatar da wajabcin nisantar bid'a 'yar shaiɗan. Bid'a duk inda take 'yar shaiɗan ce duka. Don haka wannan sifa ce ba tamyizi ba ne. Ma waqa'a ko ma qad waqa'a li ba'd al-akabir min al-ulama, wani abu da ya faru ga wani babba daga cikin manyan malamai, annahu sami al-hadith al-warid عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم في من سبح 33. Wani babba ne cikin manya-manyan malamai ya ji hadisin da Annabi yake kwaɗaitarwa akan yin tasbihi 33. An fahimta jama'a? Subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33. Wa khatamal mi'a bila ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Da kuma cike na 100 ɗin da wannan zikirin cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya, Godiya ga Allah take, sannan kuma iko ga Allah ike. Ghufirat dhunubuhu. Manzan Allah ya ce duk wanda ya wannan zikirin bayan ya idar da kowace sallah ta farilla, za a gafarta mishi zunuban shi, wa in kanat mithla zabdil bahari, ko da kuwa wannan ainihin zunubai nashi sun kai yawan kumfa ta teku. Dubra kulli salatin 33, a ƙarshen kowace sallah ya yi 33. Wa hamidallaha 33, ya kuma gode wa Allah 33, wa kabbara Allah 33, ya kuma ce Allahu akbar 33, subhanallah 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 33, sannan kuma la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ina fata an gane. Ita kuma kafa ɗaya. Wanda di ya faɗi wannan bayan sallah azahar, la'asar, magariba, isha, sallah asuba, to za a ainihin wato gafarta mishi zunuban shi gaba ɗaya ko da sun kai yawan kumfar teku. Faƙala hadha alim, haka yake alim ba alam ba, wurin wasalin ne an ɗan samu kuskure. Faƙala hadha alim, sai wannan malami ya ce ana a'malu